Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka, ko ubanka waye. Kai waye? Kai meye ne kai? Idan Malam Isa bai daga wayanka ba, sai me? Kai din wawa kawai. Wai Malam Isa bai daga wayanka ba, in Ino ya kira ka sai me? Me Inuwa wajen mu dan Ino ya kira ka? Wawa kawai. Ka zauna a masallacinka, ka je kai karatu ka, mu ba damuwar mu bane. Profesa Isa Ali Pantami, idan karatu kake yi, karatu kake ji da shi, a zo a gina wani masallaci ɗan ƙanƙani a baka, ka zo kana zaginsa don hasada, don hasada. Kai waye? Kai meye ne kai? Idan Malam Isa bai ɗaga wayanka ba, sai me? Kai din wawa kawai. Wai Malam Isa bai ɗaga wayanka ba, in Ino ya kira ka sai me? Me Inuwa wajen mu dan Ino ya kira ka? Wa zauna a masallacinka, ka je kai karatu ka, mu ba damuwar mu bane. Wallahi tallahi ba malami bane kai. Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka, ko ubanka waye. Kuma bari in gaya muku, wallahi a cikin masallacin da ɗan kumbiya kumbiya aka yi fada. Shi ya karɓi makirfon nan ya ce tafsiri muka zo yi ko campaign ba za a yi ba. Haka kuma aka zo aka yi fada da shi, aka yi fadan, aka tashi daga tafsirin gaba ɗaya.
Magana ta biyu dangane da abin da yake faruwa tsakanin Malam Albanin Gombe da waɗansu da na gani cikin mutanen Malam Isa Aliyu Pantami. Abin da yasa na ga ya kamata ne magana, abubuwan sun fara ɗaukan wani sabo wani side, sun fara ɗaukan wani sabon yanayi wanda dole ya kamata a samu waɗansu su yi magana, saboda idan akwai masu takawa abin burki su taka. Abin da yasa na faɗi haka, Malam Albanin Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, yayanmu ne, malaminmu ne, na farko kenan. Sannan yana da 'yanci a matsayinsa na ɗan Najeriya, a matsayinsa na ɗan Arewa, musulmi mai cikakken 'yanci, malamin addini. Yana da 'yanci kamar yadda ɗan TikTok yake da 'yancin ya fito ya faɗi wanda yake so ya zaɓa. Malam Albanin Gombe na da 'yanci kamar yadda karuwan social media suke da 'yanci a kira su Abuja a yi meeting da su, su tallata Tinubu a matsayin shine zaɓinsu. Albanin Gombe, Malam Albani na da 'yanci kamar yadda Sirara da 'yan Kannywood suke da 'yanci suke zuwa su yi taro a majalisa ta ƙasa don nuna goyon baya ga Tinubu. Ba shi ma yana da 'yanci daga inda yake da dama ya yi magana kan wanda yake ganin shi ne nasa. Matuƙar abin da zai faɗa bai saba wa ƙalar Allahu ƙalar Rasul, babu wanda ya isa ya ce masa me yasa ya haka. Saboda haka da wannan muke jan hankali ɗan ƙarami dangane da wanda yake ganin shi malami ba yi da 'yanci ya magana kan ɗan siyasar da yake ƙauna, amma kai a matsayinka na ɗan iskan unguwa, kai kana da 'yanci, amma malami bai da 'yanci. Abin da kake so, malami ya zauna a masallacinsa ya koya maka tsarki da sallah da alwala, shi da 'yan siyasa, shi da shugabanni su zama abokan rigima. Idan suka zama abokan rigima, ko kuma ku dinga zagayawa, ku za a ba miliyan 100, miliyan 500 da babura, wanda ya kai a bashi babur, wanda ya wuce babur a bashi mota. In kun je kun karɓo, ku zo ku samu malam ku bashi ta annabi mai 2000, mai 1000, kuna bashi kuna mai gori. To qul mutu bi gaidikum, kamar yadda Malam Albani ya faɗa. Malam Albani na da yanci, ba wani wanda ya isa, wani ɗan iskan gari a matsayinsa na wanda shi yake da yanci abin da yake so, ya zaɓi wanda yake so, ya fito ya tallan wanda yake so, ya ce wai wani malami shi bai da yanci. Ƙarya uwar mutum take yi. Na rantse da Allah ba ku isa ba. Kuma wani abu da nake son faɗawa musamman yan ɓangaren Malam Pantami, wallahi tallahi Malam Albanin Gombe na jina, mun sha haɗuwa da shi meeting a inda ake meeting, ko dai ya zama Abuja ko Kaduna, wani abu daban ya haɗa mu da shi. Ya san ni ina ɓangaren Pantami ne, ya sani ba bai sani ba, wallahi bai taɓa yi mun magana kan wannan kan ɓangaren Pantami ba. In kuna ganin shi maki Pantami ne, wallahi bai taɓa yi mun magana kan cewa me yasa kake goyon bayan Pantami, bai taɓa gaya mun ba. Kuma muna tsayawa da shi mi doguwar hira, mi wasa da dariya, domin mutum ne ba wanda yake ba da girman kai. Har a tashi daga meeting wasa da dariya ne kurin tsakaninmu da shi. Bai taba ce mun me yasa kake yin Pantami ba, bai taba ba. Wanda yake da irin wannan mu'amalar, wanda yake da irin wannan halin, ba ruwansa da wanda yake yin ku. Ta yaya ne za a samu cikin mutanen Pantami a samu wasu su dinga zagin sa? To mu abin da muke so mu gaya mutanen Pantami, Mu fa ko ba ku yi Malam Albanin Gombe kararen kuwa ba, za ku yi masa dan mu muna yin ku. Kuma ban ce wai in ya ce mu daina yin ku zai iya hana mu mu daina yin ku ba, a'a. Amma a lokacin da duk taron mu da shi bai taba ce mana kar mu yi ku ba, yana harkarsa muna tamu. A inda yake mu mun san ya fi dama dama akan mu inda muke, domin shi ɓangaren da yake ɓangaren gwamnati ne kai tsaye. Ko ɓangaren da muke mun san ba ɓangaren Pantami ba ɓangaren gwamnati ba ne ba. Ba za ma ka sare da zaka samu wani abu domin ba gwamnati a misali. Amma mu a nan muke, amma duk da mun yi haƙuri muna tare da ku, ba za ku iya yi mana kara ba. To ko dai ku yi mana kara ku mutanen ɓangaren Pantami, ko dai ku yi mana kara akan Albanin Gombe, ko kuma waɗannan masu zagin Albanin Gombe mu da su za mu sauka shoulder. Duk da na ga wani mutum ya faɗi wasu maganganu, amma bara in mai masa da amsa, don ba na son Malam Albanin Gombe mai masa amsar. Da nake so in mairo da wannan mutumin shine, ya zo ya ce Albanin Gombe ya yi tufka da warwara a maganarsa. Wai jiya ya faɗi wata magana, yau kuma ya zo ya faɗi wata daban. To amsa kana cikin abin da mutane suke faɗa muku akan Malam Isa Ali Pantami. Suna ce muku to ai Malam Isa Ali Pantami duniyar da a PDP da ta zamanin Jonathan ya ce mata PDP alkafira, ya tsine mata. Yau kuma ya dawo ɗan takarar gwamna ne a PDP. An yi haka ko ba a yi haka ba? Kaga idan tufka da warwara ne, yo ai Malam Pantami ai shine shugaban yan tufka da warwara, ba Malam Albanin Gombe ba. Saboda haka to amma mu yanzu ba tashin tashina muka zo ai ba. Mu abin da muka zo ai wa kowa adalci. Malam Pantami ya cancanta ya zama ɗan takarar gwamna, ya cancanta ya tsaya a duk jam'iyyar da yake so. Wanda ya bi shi ya ga ya cancanta. Mu da muka ga muna za mu tafi tare da shi, ya san mu bai san mu ba, yana yin mu ko baya yin mu, mun san dalilin da yasa muke yin sa. Kuma idan wannan dalilin ya kau, ba wani zai ba mu shawara ba, kawai za mu iya sauka shoulder. Saboda haka a ƙarshe da wannan mu muke magana, muke kira da babban murya, waɗanda za su iya sa baki su sa baki. Dan mutum baya Pantami a matsayinsa na malami, ba abin da zai bayu ba ne waɗansu cikin waɗanda suke Pantami su fito su zage shi. Ba mu yarda da wannan tsarin ba. Idan kuma kun ce a haka za a tafi, to fa in faɗan ya koma kuma zagi za a yi. Za mu ce wa Malam Albanin Gombe matsa gefe, jam ɗin ya koma irin namu, dan ba wanda ya fi mu iyawa a cikin ku. Saboda haka da wannan muke roƙon ku, kowa masu yin Pantami ku yi Pantamin ku. Malam Albanin Gombe dan ya faɗa a mumbari a wajen karatunsa kai ya ce suna waya da gwamna. Yo ku da a cikin ku da yawa waɗanda ma in sun ga gwamnan sai sun yi hoto da shi, sai sun je sun, wallahi da yawa cikin masu zagin Malam Albanin Gombe akan ya ce sun yi waya da gwamna, da yawan su akwai waɗanda idan su ne ma suka yi waya da gwamna din, na rantse da Allah sai sun sa ma ana zuwa ana dukan musu mutane, su ce dukan su ne saboda suna waya da gwamna, saboda suna ganin waya da gwamnan ma wani kafafa ne, wani abu ne na musamman. Amma shi ya faɗi suna waya da gwamna saboda ya nuna irin kyawun alaƙar da ke tsakaninsa da gwamna. Laifi yayi? Da yawa fa masu zagin Albanin Gombe a matsayinsa na wanda ya yi waya da gwamna, wallahi suna zagin sa ne saboda hassada. Ya yi waya da gwamna suna jin haushi. In su suka yi waya da gwamna suka faɗa, wallahi tallahi in su ne ba za su zagi junansu ba, za su yi murna don gwamna na kiransu a waya. Amma shi tunda malamin addini ne, a matsayinsa na mai karantar da addini, ya yi kaɗan tsinannu, wai ya yi kaɗan gwamna ya kira shi. Ƙarya kuke, munafukan Allah, sai dai ku mutu da baƙin ciki. Gwamna ya kira malam, ya suna Malam Albanin Gombe, gwamna ya kira shi. In za ku mutu ku mutu. Kuma gobe ma ya ce gwamna zai kira shi. Kai Malam Albanin Gombe, Allah sa shugaban ƙasa ma ya kira ka a waya. Sai me? A cikin ku akwai waɗanda, akwai a cikin ku da yawan ku masu zagin nan tsinannu, akwai waɗanda so suke ma gwamnan ya san da su, ba ma ya kira su a waya ba, ta hannun waɗansu ya san da su. A cikin ku akwai wanda a yau in shugaban ƙasa ya kira shi, billahi sai ya cika social media da ihu. Saboda haka Malam Albanin Gombe, gwamna ma in bai kira ka ban kaga dugu dugu, kira shi ku yi magana. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma mutanen Albani, mutanen Malam Pantami, ko dai ku daina zagin Malam Albanin Gombe, ko kuma mu ban ce muku za mu daina Pantami ba don kuna zagin sa, amma za mu sauka shoulder mu da ku ai faɗan cikin gida. Wallahi za mu yi faɗan cikin gida da ku.